Fiya fiya.
A cikin shirin Casu na makon da ya gabata,
Mun saka jallabiya.
A cikin wannan makon mun yi muku alƙawarin za mu kawo muku bikin tunawa da ranar da aka 'yanta bayi a gundumar Columbia. To masu kallo, kar ku ji ina magana a hankali a nan gurin, ba a magana da ƙarfi, shi yasa za ku ji ina magana ƙasa ƙasa. So a gafarce ni. Yawwa. To dalilin da yasa na kawo ku nan gurin shine saboda Lincoln shine mutumin da ya aiwatar da wannan abu. Saboda haka dalilin wannan rana na bincika don in tsamo ɗan gajeren tarihi akan wannan rana don in baku labari, ni da mu mu ƙaru mu ji. Na baku labari kuma kuna kallon wannan biki da ake gudanarwa a ranar 16 ga watan Afrilu na shekarar 2018. Amma yanzu zan ɗauke mu can can baya zuwa shekarar 1862. Ga labarin yadda ya kasance. A ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 1862 ne aka 'yanta bayi a gundumar Columbia.
Happy Emancipation Day! Love ya!
Kimanin mutane 3,000 waɗanda aka riƙe su a matsayin bayi aka 'yanta watanni 8 kafin tabbatar da 'yancin bayi a sauran ɓangarorin Amurka. Abin da yake hakan take nufi shine gundumar Columbia shine wuri na farko da aka fara 'yanta bayi a faɗin Amurka baki ɗaya. Har ila yau, gundumar ta Columbia ta zamo daban sakamakon a nan ne kaɗai gwamnatin tarayyar Amurka ta wancan lokaci ta biya diyya ga waɗanda suke da mallakar bayi kuɗaɗe domin su 'yanta bayansu. To labarin matakin da Lincoln ya ɗauka ya kewaye Amurka cikin ƙanƙanin lokaci. Al'ummar baƙaƙen fata da ke gundumar Columbia suka shiga shagulgulan biki da kuma murna, inda wasu suka riƙa rubuta wasiƙu zuwa ga abokanansu baƙaƙen fata a shauran jihohi da ke faɗin Amurka domin murnar wannan rana da kawo ƙarshen bauta a gundumar ta Columbia. Kuma wannan Abraham Lincoln shine dalilin wannan bayani da na yi muku.
I am not who they say I am. I am not what you see on TV. It's obvious I did I am. I am not what your granddaddy told you about me. I am more.
I am more than the vast land of livestock and herdsmen. I am more. I am more than the people who don't like pork and sex. Listen, I am not Western, I am culture. I am not oil, I am agriculture. I am not the beggars you see on the streets. Believe me or not, I am not a terrorist. I am not hunger nor starvation. I am the food basket of a nation. I am not illiterate. Now how could I be when I am the center of education? See, I see green everywhere. I am a savannah. I am not a desert. I am not abandoned. I am not the Sahara. I am a break from the urban lifestyle on the horrors. And you be right to say we not only farmers. And I be lying if I say I'm not polygamous. I am hospitality, we know Obamas. They say numbers don't lie, for sure we've got the numbers. See, I am not just your gate man. I am not just your aboki Peru the change man. I am not poor. I am the richest black man on the planet next to Bill Gates, man. I am not just one religion. I am not just a politician in my region. I've got the power and it's evident. It's why I'm not giving up until I am president. I am not a soldier, I am the army. I am not a violent guy, now just allow me. I am not just a cool climate. I am a blade too, so high up you gotta climb it. I stack 'em high, stack 'em high, the pyramid.
A satin da ya gabata, masu kallon mu na shirin wannan casu, a shahararren mawaƙin rap ɗin nan na Amurka, Marshall Mathers, wanda aka fi sani da Eminem, yana ɗaya daga cikin mawaƙan da na fi so, ya yi bikin cikarsa shekaru 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 baya shan kayan maye. Wannan wani abu ne mai muhimmanci, kuma ya ɗauki ƙwandalar abin da wato take ƙwandalar yabawa da aka bashi a wurin da suke yin taron su da ake kira Sobriety, ya manna shi a shafinsa na Instagram, inda masoya da kuma abokanan arziki suka dinga taya shi murna, wanda a lokacin da na duba na ga a kusan mutane miliyan 1.700 ne suka dangwala murnar su, wato amincewa da su wannan hoto nasa da kuma taya shi murna, wanda a yanzu na san kuka duba zai haura haka. To mu ma a casu muna taya Eminem murnar wannan gagarumin aiki da ya, amma abin da nake son tambaya a nan shine bambancin shine idan ƙasashen da suka ci gaba za ka samu mutane suna da matsala sukan fito su bayyana ta, mutane su taimaka musu a haɗu wajen magance ta. Amma a ƙasashen da suke masu tasowa ko kuma musamman Afirka, ni dai daga inda na fito na san mutane ba sa son su fito su faɗi matsalolinsu domin a sama musu hanyar magance ta ko kuma su magance ta da kansu. Saboda haka ne nake da wata tambaya, domin ina son a cikin shirin casu mu samu mu tattauna wannan magana. Zai harka ce ta cashewa, amma ya kamata mu dinga magana abubuwan da suke da muhimmanci. Tambaya ta a nan ita ce, shin me yasa idan mutum yana da matsala wacce ta shafi irin ta shaye-shaye ko kuma mugayen halaye baya iya fitowa kuma ba za ta iya fitowa su bayyana shi ga al'umma ba ko kuma mutane ko waɗanda suka kusa da su domin magance wannan matsaloli ba? Menene yasa? Inda za a bani amsa ko kuma a yi mun bayani shine sai a biyo shafukanmu na sadarwa, shine Facebook, Snapchat, Instagram @ChasuVOA, ko kuma shafinmu na Twitter za a iya rubuta min a nan ma @ChasuVOA1 a rubuta mun. Sannan ina da email chasu@voanews.com. Sai abin da na fi so, wato ɓangaren WhatsApp kenan, inda za nake son in zo samu ne a min bidiyo, a min bayani a Zirium dalilin da ya sa mutane ba sa iya fitowa su faɗa shine bla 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 bla, sai a turo min ta WhatsApp a nan ba ta mai alamar tarawa 18045960334. Kar a manta a sa alamar tarawa a farko, sai a samu a cikin a turo mun wannan bayani domin mu tattauna akan irin wannan matsala. Sai mu ci gaba da cashewa, mu ci gaba da ɓalakucewa a cikin shirin casu. Sai kuma wani lokacin. Yanzu zan garzaya gidan Usman Kabara in samu tuwo in ci, namu ba irin nasu ba ne. Mwah.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. In an girma a san an
A ba su bayani. So what is going on?
We don't know what is going on.
So what is happening?
We don't know what is happening.
Make you see my people, them a sparking. Some of them, them a arguing. Some of them, them a fighting. Them a fight, them a killing one another. Kini shele, kini Mary. My country is not a movie. Kini shele, kini gudana. My country, it is slowing down. We ought to be living To be brother keeper, sister keeper, and they keep it together. Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
I get to one good friend whose name is Inusa Chukudi Ayola Didi Musa Impaza na typically Hausa. But him go school for Congo Russia. One plus one equals the answer. Teacher ban sani ba ba shi kusa. Ko ya sani kan shi da susa, amma ya san Nigeria bosa. Ya san arewa da kudu, zai je daga yamma, gabas da kudu. Ya hau tudun Obudu da Zuma yana ihu, duk Nigeria mu haɗu. Duk mu zama ɗaya domin mu tsaya a tsaye ba jan baya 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 ba jan baya baya baya.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. Attention, me I go to mention the jawabi until they go enter. We're supposed to be brother keeper, sister keeper, living together. Whether you be northern or southern, hey, western or eastern, Christian or Muslim, Wazobia one Nigeria. A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah.